Ya kamata mutum ya yi wa kansa faɗa. Duk yadda kake gani mutane ko suna son ka ko ba sa son ka, wallahi kar ka damu da su, ka tsaya ka bi gaskiya. Ka tuno tsayuwarka gaban Ubangiji shine abin da zai sa ka ji cewa in fa baka yi wannan ba to kanka kaiwa. Duk wani wa'azi da za a faɗa, ka riƙa jin da kai ake. Dama wannan shine zai sa ka shiryu. Ka riƙa ji cewa kai ake wa magana, i kai ɗin ne, da kai ake. Tuno, ka zauna sosai, ka nutsu. Duk wanda ya karkace ba zai iya cutar da kai ba saboda karkatarsa. Kai kuma idan ka saba masa, duk yadda ya ji zafi, ba abin da zai maka, ba abin da zai zo gare ka sai abin da Allah ya rubuta. Ba shi da halin ya sanya maka talauci, Allah ne mai sanya talauci. Ba shi da halin ya baka arziki, Allah ne mai bada arziki. Don haka in ka yi daidai, wa kaiwa? Kanka. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Ya ku mutane, Allah ya ce ka gaya musu, ya ku mutane, lalle gaskiya ta zo daga ina? Daga Ubangijinku. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Duk wanda ya shiryu to ya shiryu ne fa domin amfanin kansa. Li nafsihi, ba li nafsihi wa li asdiqaihi wa jiranihi wa zumala'ihi, ba dan wannan ba ne, dan kansa ne. Shine mai jin azaba, shine mai jin daɗi. Don haka kar ka tuno mutanen unguwarku, kar ka tuno wani mutumi saboda shine ubangidanka baya kan hanyar daidai, kai kuma ba za ka bi hanyar daidai ba saboda kana tsoronsa. Abincinka zai yanke, za a ƙwace maka mata, za a hana ka kaza, za a hana ka kaza. Ka tuno mai bayarwa shine ya bashi, zai iya ɗaukewa kuma ya ƙwace. Ka dogara ga Allah, ka nemi naka, Allah ya baka arziki. Amma ka ji tsoron Allah, ka tuno ran da zaka haɗu da shi. Wallahi tsayuwarka gaban Ubangiji babu tantama sai an yi ta, ba inda zaka gudu. Kuma in ka je gaban Ubangijin nan ka tsaya gabansa, ranar ba za ka tuno waɗannan mutanen ba. Har wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, Allah fa sai ya musalto da shi, sai ya zo da shi a ran kiyama, ya sanya ku ku yi faɗa a gabansa. Wannan na tsine ma wannan, wannan na kafirce ma wannan. Wannan abin sai ya faru. Duk wanda ka bi shi ka karkace, to ran kiyama sai an kira ka, an kira shi. Me ya faru ne? Me yasa aka kaza? Ai ku ne kuka batar da mu akan hanya. Sai ce mu ma ba ruwan mu. Shedan fa, shedan da kansa, Iblis zai zo ya ce ba ruwana da kai, ba zan taimaka maka komai ba, ba za ka taimaka maka komai ba. Inni bari'un minka, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Wannan ko da abun yaƙi ne. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah ubangijin halitta. Shedan abin da zai faɗi kenan. Bayan ku a duniya shi ya batar da kai, kar ka yadda, kar ka saurare su, wannan zancen duk shirme ne. Ka ƙi bin gaskiya, ka ƙi bincike akan gaskiya, ka zauna kawai kana bin gargajiya, saboda haka ka tashi a kai. Ka ji tsoron Allah, ka tuna ran da za ka tsaya gaban Ubangiji, gargajiya ba za ta cece ka ba. Wani mutum da ka bi shi a duniya wallahi ba zai cece ka ba, muddin ba akan gaskiya kuka tafi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa'azin ya shiga cikin mu. Faman ittaba'a hudaya fala.